Yi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, suna Abubakar Adam Funtuwa. Kuma a fagen da muke kawo muku wato fafatawa da masu fafatawa a filin dambe, masu kallon damben, masu gidajen dambe, kai duk wani mai ruwa da tsaki. A yanzu kam ina tare da Shagon Kosilaye ne daga ɓangaren kudu, wanda ni Shagon Kosilaye ce bai ma san ni ba, amma kun san daga yau zai san ni, domin a wannan hira na tabbatar duk wani wanda yake cikin zuciyar shi ya fito da shi, wanda ya bugi kan Kosilaye, kai tun daga kan Jafaru, in Kosila yana da kishin kudu, tun daga can a gangaro mu ji wannan gaban ya ta kare, sannan waye ya ci, wa kuma yake ci, ya alaƙa shi take tsakanin shi da arewa da gurma, da ina ya fi duka ko ina suka fi dukan shi. Shagon Kosila, ya barka da kasancewa da kai.
Gaskiya to, assalamu alaikum wa rahmatullah, mutane masu kallon mu, yana muku fatan alkai.
In na ji an nan bai daga murya ba, yanzu kamar da gani ya rotsi ne.
Ba ai ba roƙi ne.
To ka ɗaga murya.
Murya na yi magana, na ce assalamu alaikum alin social media, yana muku fatan alkai. To tsakanin Gurmaɗa da Jamus, gaskiya ni ko ina ina duka.
Kuma ko ina ana yi da su.
Ko ina ina duka.
Ina ya iya
Saboda ba wanda za su banni. Eh.
Ba wanda suke barin ka.
Ba wanda za su bani, ma ba wanda zan bari ai.
Tsakanin kuɗin ko gurma, tsakanin Gurma da Jamus ɗin, ina yaƙin ya fi tsami?
Yaƙi yanda ya tsami?
Ina ya fi zafi?
Gaskiya ko ina akwai ta.
Inda ya fi zafi, dole akwai inda ake raguwa.
To ai ga misali a inda ake raguwa, ba ma inda ake raguwa ba, ni a inda nake zama, musamman ga ina Kano, dole alaƙa ta dole sai ta fi damba da Jamus akan in yi damba da Gurmaɗa a Kano. Saboda Gurmaɗa kamar duk supportan mu ɗaya ne, in na yi damba da su ma ko mu ba alheri suke mana ba.
Idan ba kai wannan magana kai tsaye, kana gaya wa duniya cewa akwai maja tsakanin kudu da Gurmaɗa.
Ba maja, in an hita waje ba su ga yadda ake ba. Ina zuwa birnin Kebbi ba. In na je birnin Kebbi ina damba da Jamus, iya Gurmaɗa nake duka, ko ba su gani ba. Akwai lokacin da ma na je birnin Kebbi, Jamawan ma muka ware, inda ki Jamus, inda ki Gurmaɗa a birnin Kebbi, kuma su yan kallon birnin Kebbi sun sani, sun shaida kuma sun gani, kuma sun gane iya daga ba suka yi masala suka ce a haɗe.
A aka yi sulhu kenan, an yi maja.
Eh, aka dawo aka haɗe. Ba majan ma da aka yi, ni ba na birnin Kebbi, na je na dawo, ko na dawo na can ba an haɗe.
Ya kaji wasan a lokacin?
Eh, to gaskiya a lokacin kawai na ji, saboda idan na gaba da kai suka yi magana, duk yadda aka ce kawai ka bi, saboda ka aje can a samu matsala a ce ko da ma an gaya ma. Da na cimma an yi masala an daidaita, yana ce to lafiya lau, na Allah sa shi ya fi zama alkhairi. Sai muka ci gaba da haɗewa da jama'a, muna damba da Gurmaɗa.
To ina so in duniya gaya wa duniya, azaba ce kuka ji ko azaba jama'a suka ji suka nemi haɗewa da Gurmaɗa, ko kuma me kake gani ya kawo wannan sulhun? Ai ya kamata a filin gaba sulhu.
Ok, na can birnin na birnin Kebbi da aka yi.
Na birnin Kebbi, eh, da aka wannan Eh, me kawo wannan?
Ai su jama'an daga cikin su ne da yan damban jama'a suke ganin ko mu ba mu iya bane, suka ce mu ware, muka ware, muka yi damba da Jamus, muka yi damba da Gurmaɗa. Kuma suna ga kuma mu kudawa duk da ba su fota gare mu sosai ba a nan birnin Kebbi. Amma duk da gaskiya sufotan Gurmaɗa ni da muka ware sun mun kara. Saboda na yi damba da Gurmaɗa, na sumar da Gurmaɗa, sufotar Gurmaɗa su suka bani kuɗi. Su kuma sufotar Jama'a su suka ba Gurmaɗan da na buge kuɗi.
Wani za a ce ba mu haɗin kai ne. Mu dawo gida Kano, inda yaƙi ya fi tsamari tsakaninka da arewatawa. Su waye? Akwai 'yan lelen arewatawa a birnin Kano a wancan zaman da kai. A wancan lokacin sa akwai Alasan, akwai Ramadan kafin ya tafi, akwai irin su Dogon Messi da suke kawo ziyara, akwai irin su Autan Ɗan Banzan mai gidan su ɗin gaba ɗaya wanda yake irin waɗannan. Da su waye cikin waɗannan, waye yaƙi ya haɗa da su, kuma waye yaƙi ya ci, ko kuma suwa suka cika da yaƙi cikin waɗannan ambata?
Gaskiya yaƙi duka wani waɗanda muka yaƙi ya ci su.
Da waye da waye cikin waɗannan kai dambe?
Alasan ma yaƙi ya ci shi, Ramadan ma yaƙi ya ci shi.
Na tsuma na tsaya Shagon Kusilaye, idan ana lissafo kisa fa, ko in ana lissafo wanda ya ci, na tsuwa za ka yi ka kalli idan nan arewatawa su kalli cewa wane ya faɗi, in ja inda ya faɗi da ko irin faɗuwar da ya yi. Fara lissafin ka na farko, waye faɗi?
Alasan ya faɗi.
A ina?
Eh, a Kano na yi winning ɗinsa da Yes Kono damban miliyan wanda Ramadan ya ci, ya buge ɗan magi a final. Ni na cire shi. Sai Ramadan shi ma na buge shi. Sai wa kake lissafi kuma? Autan Mamman ya faɗi, ya ƙara ya faɗi. Eh, Dogon Messi ma ya faɗi.
Za a
Mace mai ciki ma ta fi yi wannan kisa huɗu ne a kai ne.
A cikin waɗannan akwai wani waɗanda kan lissafin sun taɓa buge ka?
Iya, akwai wanda sun taɓa buge.
Ramadan ya taɓa buge ka?
Ramadan ya taɓa buge.
Ka taɓa buge shi?
Na taɓa buge shi.
Kisa ne tsakaninka da Ramadan?
1-1.
Alasan fa?
Shi ma ya taɓa buge ni.
Kisa nawa tsakaninku da shi?
Ya mun kisa biyu ina tunani, ni ma na cire shi da ya ne.
Amma baka taɓa buge shi ba?
Ban taɓa buge shi ba.
Baka taɓa buge shi ba?
Ban taɓa buge shi ba, amma yana cire shi.
Akwai yaƙoƙi tsakanin waɗannan ɓangaren. Mu je Gurmaɗa. Wa ka ci a Gurmaɗa wanda ake ji da shi a Gurmaɗa?
Gurmaɗa?
Eh, ko da iyakan ake ji da shi, waye ne?
Wanda ake ji da su a Gurmaɗa?
Eh, wanda ya iya ci da su, mu je mana.
Gaskiya akwai su da ɗan dama dama.
Ba ni sunan wasu.
Sunayen su na buge a Gurmaɗa?
Eh.
Gaskiya akwai waɗanda mun yi tuwa da su, mun yi ba dare ba rana, ka kamar Garkwacin da yi ma mun yi ba dare ba rana. Wannan ma Wuta Wuta mun yi ba dare ba rana da shi. Ina wannan Bagon Alkansila yi ma dan mun yi ba dare ba rana, dan ban mu dai bai yi kisa ba. Eh, sai sauran su Bagon Alkawa, dan mun mu dai bai cika kisa ba, da ruwa muke cika yi.
Akan waɗannan kasoshi da ka faɗa cewa ka yi a wato a cikin Jamus da wanda aka yi, wani kisa ne kai wanda aka yi maka wanda za a ce Shagon Kosila kisan nan ya fi girgiza ka, sai da ka ji kamar dambe?
Ok, kisan da aka mun?
Eh, a cikin wannan kisoshin da aka yi ma tsarin a Kano.
A Kano?
Ko a tarihin dambe ma.
Gaskiya a tarihin dambe ni duk a cikin su ba wanda ya buge ni wani ke jin haushin kisan ko, saboda duk wanda na wanda dai nake ji kawai dai wanda a ce ban buge shi ba, ban rama ba, kawai dai winning ɗini ne yi.
Wai.
Alasan shi ne kaɗai na ɗan rage, saboda ya buge ni, to inda Allah ya samu sai a damben miliyan 2 ne winning ɗinsa na cire shi. Eh, to shi kuma nan ne haga na rage, zan ce ban da haushinsa. Eh, to bayan su duk wani dai a cikin su, Dogon Messi ko da mara, duk kisoshin da nake musu munayen kisayen sun sani kuma duniya ta gani.
A cikin ana zargin cewa kamar Kudawa ba ku da 'yan wasa. Wasu ma an zo lissafa ku su ce a ƙyale kudu, wai ba mazan ba mazan.
A wasu dai duba sun gani ba, ko kuma akwai hasada daga ciki.
Me yasa kake ganin cewa ake muku wannan kiran cewa ba ku da 'yan wasa?
Muna da 'yan wasa. Yanzu ga misali, yanzu a ci ma dai yanda aka ce ina ga waje, Dan Mage na ga waje, Sha'aban na ga waje, Zazu na ga waje. Eh, a ce ga wannan Garkuwan Dutse.
Garkuwan Dutse.
Eh, ga Autan Kudawa, ga Adamu Bagon Dage. Har kaga 'yan dambe sun haɗu a nan ma.
Kudu ta haɗu.
Kudu ta haɗu. Eh, banda ma a ci irin su Dogon Cisco. Kaga ai akwai 'yan dambe sosai.
Yanzu a wannan
Ga su Alaye, ga su Dogo Baran Dage. Eh, muna da 'yan dambe fa. Kawai dai rashin dai mafi yawanci akwai irin dai masu hasala ne kawai da Yi mana.
Da kuɗin. To ko kun addabe su da yaƙi ne?
Mun addabe su da yaƙi. Ai mu iyalan Jafaru Kura ne, kwagga gidan mu sai mun ga gidansu. Wallahi.
Me kake ganin cewa wanda ya sa idan aka zo kudu ana ganin cewa waɗannan 'yan wasan gasa amma ba a yawan lissafo su? Ba ku haɗuwa waje ɗaya ne ko kun fi sauran 'yan dambe yawo ne zuwa?
Sabida mafi yawanci duk ba a cika haɗewa gari guda ba a yawan mu haɗu ɗin nan. Eh, kuma da mafi yawanci ko daga cikin mu dai haka ba wani haɗin kai ba ne haka. Guda ba ka san gwani baya son gwani sai dole. Eh, ko daga cikin mu akwai wasu suna da girman kai, wasu kuma ba su da, wasu rayuwar ce kawai a haka.
A naka tunanin, kawo yanzu wani kisa ne wanda aka yi wa kudu saboda kishin kudu yanzu haka kisan ya dame ka, ko kai aka shi ko ba shi aka yi ma ba, wanda kake da burin ɗauko wannan fasa, a ina ne kuma waye?
Kisa?
Eh, wanda kaga an ma kudu wanda yake ya ɓata ma, ya tsaya ma a zuciya.
Gaskiya to ai zan ce ma ko wanda wannan yawa Ɗan Mage Ramadan, kuma shi ma Ɗan Mage ya rama, kuma shi ma na ƙara mai. Eh, to gaskiya yanzu wani kisa ne aka wa kudu wanda zan ce ya ɓata min rai?
Babu.
Gaskiya dai kan babu, saboda mu ba mu da haushin kowa, ko ga gidan mu mun ga gidansu.
To mu je ga yanzu tsari, wa kake sha'awa ko kake fatan yau a ce Shagon Kosila kana Allah Allah ta haɗa ku, kila dan in ma ka ɗauko fansa ma kanka ko ka ɗauko wani bakuje fansa, ko kuma a'a kana so ka ga dan ta haɗa ku saboda wani dalili, wai?
Ok, to ni yanzu gaskiya wanda nake son dambe ta haɗa mu in ɗau fansa mutum biyu ne.
Wai?
Alasan, sai wannan wani yaro Jino Ramadan, shi ma mun yi dambe ya buge ni, amma fansar ta gagara.
A yanzu?
Ya kasa ba da ranar Lahadi ma na kama shi ya ƙi bani fansa. Eh.
Bari in ƙara komawa a batun duk wannan yaƙoƙi da ake ta yi.
Neman fansa da waɗanda suka buge. Kana da gwana, zan cire ma kudu. Zan cire kudu. Tsakanin Gurmaɗa da arewa, waye in ya dan baka so kaga an buge shi?
In baya dambe ba.
In kana dambe baka so kaga an buge shi a dambe, ba kude ba ne ba shi. Cikin Gurmaɗa nake so ko cikin Jamawa, waye?
Ko cikin Gurmaɗa ko cikin Jamawa. Gaskiya ne a Gurmaɗa Ina da Mai Takwasara.
Buɗe baki.
Dogo Mai Takwasara.
In ya dambe baka so a buge shi?
Gaskiya Dogo to ko da to wani abin da zan ce ne ina yi ne saboda yana taimaka min da wasu abubuwa, duk da dai Gurmaɗa ne. A duk mai gaida shi kai ma ka gaida shi.
A Gurmaɗa kenan. Mu je Jamus.
Jamus.
Waye gwaninka a Jamus? Eh, wanda baka so ko kila ba kuna dambe, kila ko kuna dambe da shi, amma dai kila baka so ga an buge shi, sai dai in kai ne ka buge shi.
A Jamus?
Eh.
Gaskiya a Jamus ɗin akwai waɗanda abokaina ne jone muke da su gaskiya da yawa, amma ko yanzu kawai ni ban san ma yadda zan ce akan Jamus ba.
Ba kowa a buge kake so?
A'a, ba wai kowa a buge ba, a ga cikin su akwai wanda muke ɗan jituwa da su, ka gane?
Ba jito ba, waye ba kake so baka so? Misali na shi maka akwai fansa ta Ebola wanda da wani bakure na ji da shi a wajen Bahagon Mai Takwasara. Ka taɓa yin ƙoƙarin ɗauko wannan fansa?
Ai Zazu ya ɗauke ta wannan fassa, ai Zazu ya gama mana. Zazu ya rufe hanya, Zazu ya ɗau wannan.
Kana ganin wannan fansa ta isa haka wanda ya zo kisan?
Kisoshin da ya mai ba, Zazu ya ɗau wannan fansa ai.
Kudawa, kuna ganin kisan da Zazu yake wa Bahagon Mai Takwasara ya isa a ce ya wanke ko ya goge wa hawayen da ke fuskan Kudawa akan kisan da aka yi wa wanda Ebola ya wa wanda Bahagon Mai Takwasara ya wa Ebola a lokacin da ake fafatawa dambe?
Gaskiya ya goge.
In akwai shi za ku aje mana a comment section. Yanzu burinka dambe ta haɗa ku da mutum biyu, Alasan dawa da Junior Ramadan.
Junior Ramadan.
In ka buge wannan, kana ganin cewa ka
Na buge su ai ba wanda ya rage, to kowa ya faɗi.
Daga sama har ƙasa.
To waye bai faɗi ba? Duk daga cikin su, duk wanda ake yi su arewata wasu sun kwanta ai.
Ba ni a kiran da za ka yi ga Kudawa, kila wani abu da ke damun ka wanda ban tambaye ka ba kake so ka gaya wa Kudawa shi, akwai shi?
To ni dai abin da nake gaya ma kudawan mu na Najeriya gaba ɗaya har waɗanda har waje haka. Irin abin da nake musu kawai, mu dai su riƙa taya mu da addu'a. Duk abin da suka ga damba ya yi, to zuwan damba ne. Allah ne ya ƙaddaro. Saboda mu ma muna bugewa, duk mai bugewa fa dole ne shi ma za a buge shi. Duk mai ƙirga riba wata rana sai ya ƙirga faɗuwa. Abin da nake so da kudawa kawai su taya mu da addu'a, da yadda Allah za mu share musu hawayensu.
To masu kallon mu, a madadin shagon Kosilaye da ke ɓangaren kudu da ku Kudawa, da za fatan za ku ci gaba da taimaka musu da addu'o'i kamar da suka yi magana, da kuma su goyon baya wajen kawo muku Jamawa da Kudawa a gidanku, a Jamawa da abin da Gurmaɗa a gidanku, duk wanda suka taka a gaishi. Sannan ku yi ƙoƙarin haɗa wasan nan tsakanin Alasan fa da shi da Ramadan Jiniyo, kace ko Jiniyo Ramadan.
Yes.
Ya ɗauko fansan shi ko kuma ƙara mai, cikin biyu.
Na dai ƙara na dai ɗauko da yadda
Kowane zai faruwa za a iya ƙara ma za ka iya.
Haka ne take, amma kuma ni ina da confidence da yadda Allah in dai mun ka haɗu gaskiya zan ɗau fansata.
Masu kallo, a madadin shi, suna Abubakar Adam Funtuwa, na baku lafiya.